Saboda haka malam ya ce wa aqrabahum minhu manzilatan atwa'uhum lahu, wanda yafi kusanci zuwa ga Allah shine wanda yafi da'a ma Allah. Wanda yafi da'a ma Allah. Jama'a, muna jin yadda ake samun matsayi ko? Wa ala qadri ta'atil abdi lahu, gwargwadon da'an bawa ma Allah, takunu manzilatuhu indahu, to haka matsayinsa zai kasance a wajen Allah. Wannan kuma, doctor, ko mu ne gaskiyar magana kenan. Ko da 'ya'yanka ne wadda ka haife su, gwargwadon wadda zai tsaya ya maka da'a ya maka biyayya, gwargwadon yadda zaka dinga jansa a kusa da kai. Wadda zai saba maka, ba zai maka biyayya ba, ba zai maka kaza ba, sai kaga baka jin daɗin hulɗa da shi. Saboda gwargwadon ɗa'arka zuwa gwargwadon ɗa'ar bawa zuwa ga Ubangiji, gwargwadon kusancin bawa da Ubangijinsa. Fa'iza asahu, to daga lokacin da bawa ya saɓe shi, ya saɓi Ubangiji, wa khalafa amrahu, ya saba umarnin Ubangiji, saqata min ainihi, sai ƙimarsa ta faɗi a idon Ubangiji, darajarsa sai ta faɗi a gaba ga Allah. Daga lokacin da ya ce ka yi, kace ba da ka yi ba, ka zauna, kace ba da ka zauna ba, to ƙimarka, darajarka sai ta faɗi a gun Allah. Fa asqatahu min qulubi ibadihi, sai kuma Allah ya kada wannan mutuncin kan da ƙimar kan a idon bayinsa. Allah ya kifir ya bar mai saba mishi kuma yayi kima a idon bayin Allah. A'a. Jama'a, mun fahimta? Za ka yi kima ne a gun bayin Allah gwargwadon yadda ka bi ubangijinsu. Amma in ka ƙi ka bi ubangijinsu, to ƙarya ne shi kuma ya barka bayinsa su kimanta ka. Malam ya ce wa idza lam yabqa lahu Jahun inda al, to daga lokacin da aka wayi gari ba shi da wata daraja a wajen bayin Allah, wa hana alaihim, ya zama banza a wajensu, amaluhu ala hasbi zalika, to sai su mishi mu'amala gwargwadon wannan faduwar mutuncinsa. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka da haka da haka da haka da su mu'amalance shi. Duk abin da ka tara, mun karanta a baya, in kana hawa alfadari saboda kasaita kana yawo a kansa, wannan ba zai sa ka yi kima a gun bayin Allah ba. Shi yasa daga duk yadda mutum ya yi kima, in a ofis ne, sai ka samu kimar ba tashi bace, ta kujerar ce. Duk ran da ba kujerar, babu wannan kimar. Shi idan bai gane ba, sai ya ɗauka shi ne yallaɓoi ɗin, bai san kujerar ce yallaɓoi ba. Idan ya gagara ganewa ana yallaɓoi yallaɓoi, sai ya gagara gane kuɗin san shi ne yallaɓoi ba shi ba. Daga ran da ba kuɗin, sai ya rasa ina wancan yallaɓoi ɗin. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To kima ka neme shi mutunci, ka neme shi mutunci. Kar a ce wata kujera ce mai mutuncin don kana kanta, ran da ba kujerar babu mutunci. Ka rayu da mutunci ko baka da kuɗin kashewa. Ka nemi mutunci ko baka da sisi. Fa'asha bainahum, sai ya dawo yana rayuwa a tsakanin bayin Allah aswa a aishin, mafi munin rayuwa. Me yasa? Saboda ba shi da kima, ba shi da mutunci, ba shi da daraja a tsakanin bayin Allah. Me ya haifar da haka? Rashin kimarsa a wajen Allah. Allahu akbar.